Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Lillahi wahidi qahhar. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a koda yaushe muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya da bayyana godiyarmu da jin daɗinmu. Alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi imani ba mai bayarwa sai Allah, ba kuma mai hani sai Allah. Ba ma nema ko a wajen kowa sai Allah. Da yardar Allah, idan Allah ya abu namu ne ko naku ne ko naka ne, wallahi sai ya iso ka. Duk yanda mutum ya kai ga ko hassada, baƙin ciki, ƙyashi, idan Allah ya ce lalle lalle dole nan, to dole sai ya tabbata. Muna yi wa Allah godiya. Abu na gaba, ina so mutane su ringa ɗaukan wani tauhidi haka, kamar abin da na fara faɗa daga farko. Allah shi ke bayarwa, shi ke hani. Idan Allah ya bayar, kar ka yi fushi da abin da Allah ya bayar. Tunda ba ka isa ka je ka tambaye shi ka ce, "A me yasa ya bayar ba?" To sai ka ɗauke shi a mazaunin alkhairi a gare ka. Kuma da yardar Allah zai tabbata alkhairin a gare ka idan zuciyarka a tsarkake take. Allah ya ba wa Matawalle, Allah ya sa Matawalle ya rasa. To Allah kuma ya ba shi duniyar da rayuwar gabaki ɗayanta akan haka ne. Babu wanda ya isa in ba Allah ba, babu wanda ya kai in ba Allah ba. Sai don tawassuli da muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To akwai wasu maganganu da ake ta yi akan batun shi mai girma gwamna na 'yan suruce-suruce da ake ta yi cewa mai girma gwamna shi ya ba wa ɗan alƙali ko shi ya ba da sunan ɗan alƙali. Wannan maganar ya kamata mu rinka ajiye ta a gefe. Alƙali Allah ne ya ba shi. Allah ne ya ba shi, ko babu yadda za a yi mu je mu tambayi Allah don me ya ba shi, don ba ma tare da shi. Idan Allah ya bayar, ya bayar, falillahi alhamdu. Sai mu nemi abin da mu ma muke buƙata gaban Allah ɗin. Mu ma Allah ya kawo mana namu mafi alkhairi. Da haka wani lissafi da ake ta yi kamar ra'ayi ko zuciyar mutane ko kuma ran mutane na hannun mutane. Mai girma gwamna ya kawo ɗan alkali saboda mai girma gwamna ya nemi kujerar sanata. Mai girma gwamna ya san cewa ɗan alkali zai fito neman kujerar sanata. Mai girma gwamna shi ya ba da sunan ɗan alkali. Mai girma gwamna shi yake bayarwa, Allah ne shi, shi ba Allah ba ne ba shi kujerar gwamna? Shi ya isa ya bayar? Ai ba shi ne mai bayarwa ba. Allah shi ke bayarwa. Sannan kuma ina mai tabbata muku duk mutanen da za ka yi suna irin wannan lissafin, mai girma gwamna ya ba da sunan ɗan alkali saboda zai nemi sanata 2020 abin nan. To menene a wurin? Wannan irin lissafi ne. Ko wanda ya isa hana shi nema ne don Allah ya ce sai ya nema? Ko wanda ya isa hana shi cewa ba za a bashi ba sai in Allah ya ba, Allah sai in ya bashi, akwai wanda ya isa ya ce Allah don me ka bashi? No, wannan lissafin ba haka yake ba. Mu dai a koda yaushe wajen Allah muke nema kuma da Allah muka dogara. Mun san cewa shi Sanata Sa'idu Ahmad Alkali ya nemi sanata kuma ya faɗi. Allah ne ya kada shi. To ba ma tunanin cewa mai girma gwamna zai kawo wani lissafi a ransa ko a zuciyarsa da sunan cewa idan na gama zan ba Sanata Sa'idu Ahmad Alkali kujerar gwamna. Shi yake bayarwa mai girma gwamna? Allah ne yake bayarwa, ko ya ce muku shi ne mai bayarwa dole sai ya bayar? Idan ɗan alkali, mai girma gwamna in ya fito ya ce ɗan alkali kai ne ɗan takarar gwamna, idan ba za ka yi ba, babu wanda ya isa tilasta ka ya ce sai kai, ka je kawai kar ka yi, irin mu ba za mu yi ba. Kuma wannan ba don komai ba ne saboda sanin kanmu ne da kuma sanin cewa Allah shi ke bayarwa, da sanin cewa fa idan Allah bai ce yes ba, babu wanda ya isa ya ce yes. Kuma a wajen Allah nan a wurinsa ake nema. Yau kaddara ko da mai girma gwamna ya ce ɗan alkali za a yi, idan Allah bai ɗan alkali zai yi ba, wallahi tallahi babu inda ɗan alkali zai je. Kuma da yardar Allah babu yanda za a yi mai girma gwamna ya ce wai zai ba ɗan alkali ma takara. Mai girma gwamna babu wannan lissafin a ransa, babu wannan a zuciyarsa. Mu muna yaƙar ɗan alkali ba don wani abu ba ne. Wallahi tallahi muna yaƙarsa don baya ƙaunar mai girma gwamna ne. Ba muna yaƙarsa don ya raina mai girma gwamna ne. Muna yaƙarsa don ƙaunar da muke wa mai girma gwamna ne. Muna yaƙarsa don irin ababe da yake furtawa akan mai girma gwamna. Kuma duk mutumin da zai taɓa mai girma gwamna sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Amma ku sani, ba mu isa mu tambayi Allah don me haka ba. Ba mu isa mu tambayi Allah kar ka bayar ba. Ba mu isa mu ce Allah kar ka bayar ba. Idan Allah ya bayar, babu yanda muka iya, Allah shi ke bayarwa. Da haka wajen Allah muke nema, kuma da yardar Allah a koda yaushe alheri muke nema mu a wajen Allah nan. Kuma insha Allahu Allah zai ci gaba da nuna mana alkhairi a rayuwar mu. Ba ma shayi, ba ma shayi kowane ɗan adam. Mun san ba shi ke bayarwa ba, ba shi zai hana ba. Ba shi ne mai numfashi ba, ba shi ne mai ranmu ba, ba shi ne mai lafiya, ba shi ne komai namu ba. Allah shi ne isasshen da babu wanda ya shi ya halicce mu kamar yadda ya halicci Bola Ahmad Tinubu. Allah mu, Allah da shi muka dogara. Fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halittar Allah ce. To muna alfahari da Allah ya sa mu a cikin wannan ni'ima.
Don ba ƙaramin ni'ima ba ne da Allah ya jefo mu a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda har yau har gobe muna tawassuli da shi, kuma da yardar Allah, Allah zai ci gaba da ƙara mana ƙaunarsa da ran da iznillahi, da yardar Allah. Don haka ba mu dogara da kowa ba, da Allah muke da Allah muka dogara. Ba ma nema a wajen kowa, sai a wajen Allah muke nema. Amma mu babban burinmu da fatanmu, abin da kuma muke so mutane su gane, a ko da yaushe duk abin da Allah ya za mu ce Allah ya sa shi ya fi alheri ga rayuwarmu, tunda ba mu isa mu hana shi ba, ba mu san mu ce Allah kar ka yin ba, kuma idan ya yi ba mu san mu ce Allah don me kai ba. Dama ita rayuwa haka take. Idan Allah ya halicce ka, ya yi ka a matsayin ɗan adam, kai kanka wata za ga fari, wata za ga baki, jibi za ka tashi ba lafiya ka kalau, gata ka tashi kanka yana ciwo, yau ina da shi, gobe ba da shi, duk wannan na Allah ne. In dai har ka riga da ka zanto ɗan adam ɗin ka faɗo duniya, dole sai ka yi waɗannan larurorin sai sun same ka. To da haka mu muna nema a wajen Allah, muna tare da Allah, ba ma baƙin ciki ko kuma wani abu don Allah ya wa ɗan alƙali minista. Mun san wannan kujerar Allah ne ya ba da ita, kuma mu ɗin nan ma fa a wajen Allah mu ma muke nema. Da haka alhamdulillahi ala kulli halin, muna fata Allah ya ci gaba da mana alkhairi. Kuma duk mutumin da ya ce zai taɓa mutunci shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ko ya ce zai tozarta shi, ko zai ci amanarsa, ko zai wulaƙanta shi, wallahi bai isa ba. Allah yana nan, mu ma kuma ba za mu bari ba idan Allah ya yarda mu. Da haka muna tare da mai girma gwamna dubu bisa dubu. Sannan mu ba ma gaba da ɗan alƙali, ba ma wani abu da ɗan alƙali. Mu dai kawai abin da muke gaba da shi, raina inuwan nan da ya yi, bai baya ganin mutunci da kima da daraja na inuwan nan. Ya Allah ka so mu, ka ƙaunace mu fiye da yanda Inuwa yake son ɗan alƙali. Ya Allah ka so mu, ka ƙaunace mu fiye da yanda Inuwa yake ƙaunar ɗan alƙali. Allah ka ƙaunace mu fiye da yanda Inuwa yake ƙaunar ɗan alƙali. Allah ka so mu fiye da yanda Inuwa yake son ɗan alƙali. Da haka Allah, a gare ka muka zo, gare ka za mu koma, gare ka muke nema. Dukkan abin da ya fi alkhairi ga rayuwar mu, Allah ka tabbatar mana da shi. Allah kuma ba za mu taɓa kaucewa ba bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu koma wani layi ko na wani tsubbu ko wani tsafi. Muna kan hanyar Allah, tunda shi ke yi, kuma a wurinsa muke nema, ba ma nema a wajen kowa in ba a wurin Allah ba. Allah ka mana da kanka, Allah kuma ka mana da kanka. Daga ƙarshe ina ba mai girma gwamna shawara, idan akwai lissafin yin hakan, to a cire wannan lissafin, a ajiye shi kuma a gefe. Wallahi tallahi babu yadda za a yi ɗan alƙali ya ci Gombe. Shi ne kawai gaskiyar magana. Muna masa murna shi ma ɗan alƙalin, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah ya kawo mana dukkan wani ci gaba ta ɓangarensa a Gombe da jihar Gombe da 'yan uwanmu da abokan arziki da yayunmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu. Assalamu alaikum.